Rana a ta yau, duk wani ɗan dambe da kuka sani a Najeriya za ku ji duk wanda zai dambe da kowa, kowa za ku ji abokin damben shi. Kuma dan Allah akwai wani abin da yake faruwa. Duk wanda bai da lokaci, in mutum na da lokaci yanzu damben mu ya dawo ba a sabar ma Lahadi. Ƴan kallo ku ringa zuwa. Ku ringa zuwa saboda zagin mu ake yi damben maraba sai ranar Lahadi yake cika, har zagin mu ake a cewa tun bencina ne. Saboda haka za ku ji wasan da za a haɗa yanzu da kudu da arewa da kudu haɗa. Ci gaba da Allah. Ga musu. Bare bare ne, barayi ne.
Aka zo maraba kamar yadda aka sani a ranar Lahadi 14 ga wannan wata akwai fararen dambe da mazajen dambe. Akwai dambe tsakanin Ramadan Garba Ramadan da Sha'aban Aliyu daga ɓangaren kudu, yayin da Ramadan kamar yadda aka sani daga ɓangaren arewa kowa sani Sha'aban na neman fansa a wajen Ramadan. Zai samu a ranar za mu gane cewa a ranar 14 ga wata. Akwai dambe tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon Mai Takwasara. Akwai fansa a ranar Lahadi za a ɗauki wannan fansan an sa ta a wannan fili. Ƴar mage daga ɓangaren kudu da Bahagon da Yani shi ma a wannan rana. Fansan nan za a ɗauke ta kuma za a ɗauke ta ba, duk a wannan rana za a gane. Akwai damben da ba sai ba ta wannan damben ba. Alasar garkuwar Bahagon 'yan sanda, garkuwar dutse, Alasar da garkuwar dutse su ne za su fafata a wannan gida su ma a wannan ranar Lahadi. Sannan akwai dambe tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da autan Kudawa. Yau ba sai ba a taɓa wannan damben ba dai za a buga shi a wannan fili. Sannan akwai damben gida. Akwai damben a wanda yake haɗa gida da gida kun sani ɗan kaɗan ne a wannan lokacin. Wato babu 'yan sanda da shi da dogon Messi na san har wata ba za ku ji ba. To shi ma ni dambe ne. Sannan kuma akwai damben garkuwar kurma da shi da ina gaba da garkuwar da ko shi ma gida su biyu ne kawai damben gida, amma sauran damben duk damben ɗaukar fansa ne. Na san kusan ana bin bashi ya rage ga masu wannan wato waɗannan masu fafatawa ko su ɗauki fansa. Mu kasance da ku a wannan rana tun da ƙarfe 9 na safe za a fara har illa masha Allah sai mun haɗe da ku.
Ka kawo kai na fi ka zama maroki wallahi. A cika min 500 ɗin nan ko kuma in ɗauko ta. Nawa da mana? Ba ta mutu wallahi an ƙara.
Hannunka in ka buge min waya ma.
Waziri, wai ka ya gara da bara ya Allah ba albarka.
Abu hannunka, abu hannunka.
Shabarale an ƙara min dabino ko a sai.
Kalla ka uban fada, kallo ni nan. Uban fada.
Wai da zagi mai kenan ina ƙoƙari. Zagi na ƙoƙari ka fara wai da ka fara cika alƙawari.
Shi ne
Ka fara. Oke yau na ga kisa ɗaya.
Da shi da mani da kwato da yamma idan Allah ya kai mu akwai babban naira 100,000 tsakanin da Bala da Bahagon Alkansila. Wallahi da bara tun da nake ganin dambe ban taɓa ganin bakin dambe kamar wannan damben ba. Ramadan da Bahagon Alkansila. Idan Allah ya kai mu da yamma Ramadan da Bahagon Alkansila. Nan
Manu.
Manu na kalle shi. Ya dan ya jira.
Ungo.
Wani ya san da masoya ba sai da masoya.
Ka cire mana.
Murtala Sarkin Gwandu ya ce ya ba da taimakon naira 100,000 idan an tashi zo karɓa don Allah a mai godiya.
Ba ce kudawa ba. Kudawa masu na san shi. Wai haka bare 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 ba ku iya tafi ba. Madigar kwanci da gurma da zalla dala ka gaisa da masoya a tafa. Madigar kwanci da ka gaisa da masoya a tafa mu gani. Tafi ya ƙara yin kasa. Dama akwai kyautar da zan yi. Ramadan Garba Ramadan ka ƙara gaisawa da gani. Ramadan ka ƙara gaisawa da gani. Yaya? Tana biyan ka naira 370,000, amma yanzu sun ya ce bai hana ka dambe wani ba. Amma ya ce ka ci gaba da dambe a wannan kamfani. Duk wata zai baka naira 500,000. Ana so kai wata 2. In ji Alhaji Muhammadu Zurmi. Jama'a da Allah kara tafa mai da Allah. Saboda son ci gaba wannan gida. Ta. Ku da sakiya. A bani karɓar waya. Musbahu shine mai gidan ka ko? To ko shi yaro na ne dan uwarka. Wallahi ka je ka tambaye shi. Ba ma kai ba lokacin da kake rawa kana haka haka. Har gido ra gara gara gara. Wallahi haka ke rawa a gidan sani. Wannan ai kai ka san lokacin da ke gidan sani. Wasai tun da ya dan fasa ne aka.